Shi yasa Amr bin al-As sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin waɗanda suka samu jarabawa ta rayuwa kafin musuluntarsa, har sahabbai ya kashe a wurin yaƙi. A lokacin da ya musulunta ya zo zai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, sai ya ce shi zai mubaya'a amma da sharaɗin cewa a yafe, a tabbatar an yafe mai laifin shi na baya, don ya fahimci girman laifin kashe rai. Sannan kuma na biyu, kada wani ya dawo mishi da labarin cewa ya taɓa kashe wani sahabi, saboda zai iya samun heart attack ya faɗi ya mutu. Shine sai aka ce da shi al-islamu ya jibbu ma qablahu. Ai shi musulunci wankan Allah ne, ba na gayu ba ne. Idan Allah ya wanke ka kawon, to duk abin da mutum ya yi kafin musulunci, idan ya shiga musulunci Allah ya yafe mishi. Kaga wanda wani zai musulunta a yau sai rinka ce masa tubabbe, kaga ya nuna bai fahimci addini ba. Ai wanda ya tuba tuba na gaskiya ba abun wasa ba ne shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace.